Assalamu alaikum masoya. Suna na Khadija Alhaji Shehu, wanda kuka fi sani da Khadija Yobe. Jaruma a masana'antar Kano. Na ma abota kallon YouTube da ku garza YouTube channel ɗinmu mai suna Dausayi TV channel domin kallon wannan ƙayataccen shirin nan mai suna Nihal, wanda zai dinga zuwa muku inda 12 ga watan Disamba in Allah ya kai mu. Ku yi mana subscribing, ku danna mana ƙararrawar sanarwa, ta haka ne za mu sanar muku da zarar mun ɗora. Mun gode masoya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Fari na marubuciya Zainab Bawa, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Leƙowa Kabiru ya sake ya ce, "Umma, ki ɗaga ta daga jikinki fa za ta karya ki." Wata uwar harara Faruk ya watsa masa, don haka ya saurin kama bakin shi ya koma kallon Faruk. Umma ta yi ta yi masa alamu akan ya zo ya rarrashe ta. Tashi ya yi ya matso gaba kusa da Umma ya tsuguna gabanta. Ya sassauta murya yana faɗin, "Wa ya taɓa min Asma'u?" "Yaya Umar ne." "Iye, maza yi shiru ki share hawayenki." Ko ɗagowa ba ta yi ba ta ci gaba da kukanta. Sassauta murya ya ƙara ya ce, "Asma'un Yaya Umar ɗinta. Maza tashi ki sako hijabinki mu fita." Da sauri ta miƙe tana share hawayenta ta nufi ɗaki, ta fito da sauri ta yi waje, ko sallama ba ta yi wa Umma ba. Miƙewa ya zai fita, Umma ta kira sunan shi, "Faruk." Juyowa yana duban ta ce, "Faruk, don Allah ka riƙe amana ka ji? Husna ƙanwarka ce kuma matarka. Da yardar Ubangiji, kamar yadda ka fitar min da ita lafiya, ka yi ƙoƙarin dawo min da ita lafiya, ka ji?" Ɗaga kansa ya yi yana faɗin, "Insha Allah. Allah ya muku albarka." Umma ta ce, ya amsa mata da amin. A bakin mota ya samu Husna tana jiransa. Dariya kawai ya yi ya shige mota suka fice. Madina. Tun da suka dawo Madina hankalin Baby Sis ya ƙi kwanciya, a kullum tunanin Husna take yi, haka ita ma Ummi ɗin. Da ƙyar suka sanya wa kansu salama, amma kuma ba wai don sun mance da Husna ba. Tun da suka sauka garin Madina abubuwa da yawa suka canza, ciki har da yanayin mahaifinsu. A halin yanzu duk da ba sosai ba, amma yana ƙoƙarin kula da su ita da yaranta. Ba kamar suna Najeriya ba, saboda ya ji maganar mahaifiyarsa sosai. Addu'ar da take yi masa ba ƙaramin shiga jikinsa ta yi ba. Don abubuwa da yawa shi ma yana kallon canji cikin rayuwarsa. Bayan sun zo da 4 months suna zaune a falo, Ummi da Abdul da kuma Baby Sis, abbansu ne ya shigo da sallama da jaka a hannunsa. Zama ya yi a kan kujera gefen Abdul yana maida numfashi alamar ya gaji sosai. Sannu kawai Ummi ta yi masa ta ɗauke kanta. Sai su ma yaran suka gaida shi ya amsa. Hafiza kuwa tana jin shigowarsa ta tsaya, sai da ta yi kwalliyarta sosai ta yi kyau. Don yanzu ta dawo fara sol, ta shafa mai. Sinadarin kyau ya bayyana a jikinta, fitowa dai tana zuba ƙamshi. Da sauri Abba ya juya yana kallon ta yana washe baki. Baby Sis bata san lokacin da tsaki ya kuɓuce mata ba. Ta tashi ta bar wajen tana rangwaɗa ta fito zuwa gabansa ta ce, "Sannu da dawowa, sadaukina." Miƙewa yana faɗin, "Farin cikin gidana, fatan na same ku lafiya." Saurin rintse idanuwa Ummi ta tana jin zafin wannan suna, wato ita ce ma farin cikin gidansa, su kuma ko oho. Ɗan taɓe baki Hafiza dai sannan ta ce, "Na yi missing ɗinka sosai wallahi." "Ai ga ni na dawo," ya faɗa kamar mai tallan Maclean. "Mu shiga daga ciki," ta faɗa tana juyawa. Tana juyawa kamar raƙumi da akala haka ya bi ta. Abdul ji ya yi kamar ya nutse. Shi mahaifinsa ba ya jin kunyar irin wannan abun ne a gaban yaransa. Ba su daɗe da shiga ba Hamida ta fito. Ta sha riga da wando sai wani yamutsa take yi. Ta tsaya gaban Ummi tana faɗin, "Ina Asma'u take?" Ummi ba ta kula ta ba don tana jin zafin yadda ake kira mata sunan mahaifiya kai tsaye. Abdul kuwa ranshi zafi yake ji. A gaskiya Ummi ba ta kyauta masa ba, da za ta ce idan ya ƙara sanya baki cikin lamarin gidan ba ta yafe masa ba. Da ba don haka ba, Da ba don haka ba to da tabbas sai ya wanke ta da mari. Tashi ya yi ya bar wajen, yayin da ita kuma ta ci gaba da ƙwala wa Baby Sis kira tana jin ta. Amma ta share ta.
Sai da ta gaji da jin kiran ne ta fito tana faɗin, wai menene? Zaro idanuwa ta ce, ni kike tambaya wai menene? To uwarki ce ba menene ba. Cikin zafin nama Babies ta ɗauke ta da mari tana faɗin, uwata ta fi uwarki daraja da zaki zagar min ita. Riƙe kumatunta tai tana faɗin, ni kika mara? Na mare ki. Baby sis ta faɗa. Ko kina da abin da za ki yi ne? Ni kuwa nake da abin yi. Ta faɗa tana juyawa ɗakin mahaifiyarta ta wuce, ko sallama babu ta shige ciki. Ta same su a yanayin da bai kamata a ce ɗiya ta kalli iyayenta ba. Amma kuma ko a jikinta ta tsaya ƙiƙam. Abba ne kunya ta ɗan kama shi sai ya ji babu daɗi. Ya janye jikinsa ya tsaya kawai ya ji mai ya kawo ta. Ta shigar musu ɗaki babu ko sallama. Cikin muryar tashin hankali ta ce, Mama, Asma'u ta mare ni, kuma bayan haka ma ta zage ki. Kan uba. Ta mako a share yayin da take saukowa daga kan gadon tana faɗin ko uwarta ta yi kaɗan wallahi. A haka ta fice babu kayan kirki a jikinta, ta tsaya a kan Ummi tana faɗin, ina wannan shegiyar 'yar taki take? Saurin katse ta Ummi ta tana faɗin, ki iya bakinki, ‘yata ba shegiya ba ce. Yanzu haka gidan ubanta kike kina cin arziki. Hakan ne zai tabbatar miki da ita ma ba shegiya ba ce. Oho, oho, gorin gida ma za ki yi mana? Ina so ki sani, wallahi yau sai ta yi da na sanin taɓa min ɗiyata da ta yi. Kada ki kuskura ki taɓa min yarinya. Ummi ta faɗa. Au, haka kika ce? To bari ma ki gani, tunda ita ba za a taɓa ta ba. To bari ma. Ta ce to bari ki gani, tunda ita ba za a taɓa ta ba. Ta sanya hannuwanta ta wanke Ummi da mari mai ƙarar gaske. Jin marin ne ya sanya Baby Sis fitowa da gudu ta yi kan Hafiza. Ummi wacce take riƙe da kumatunta ta ce, tsaya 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 mama na, ki rabu da ita. In rabu da ita kuma Ummi? Marin ki fa ta yi. Na sani mama na, kowa yi mai kyau don kansa. Hawaye na zarya kan fuskar Baby Sis ta ce, wallahi wallahi na rantse da Ubangijin talikai, na rantse da wanda yake busa min rai Ummi. Komai daren daɗewa sai na rama miki. Kallon Hafiza ta ce, Hafiza, ki sanya a ranki wallahi Allah shi ne ya halicce ni, sai na miki abin da har ki mutu ba za ki manta da ni ba. Wallahi Allah sai na yi miki abin da za ki yi da na sani sani na a rayuwarki. Tana ƙarasa faɗin haka kuka ya ƙwace mata ta shige ɗaki da gudu. Tsalle Hamida dai ta ce, Mama, da Allah rabu da ita. Tunda kin mare ta ni kam ai yanzu raina ya yi sanyi, mu je abinki. Juyawa ta suka nufi ɗaki. Ranar Baby Sis wuni ta tana kuka, Ummi ta yi rarrashi har ta gaji. Don haka ta yi shiru, amma ta roƙe ta akan kada ta gaya wa Abdul. Hakan kuwa aka yi, tambayar duniya Abdul ya yi suka ƙi gaya masa. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya yayin da wasu abubuwan suka yi sanyi wasu kuma sai ƙara gaba suke yi. Rana ba za ta fito ta faɗi Ummi da yaranta ba su zub da hawaye ba. Abin da ya ɗan zo musu da sauƙi shi ne yadda abbansu ya dage wajen nema wa ummansu magani. Bayan 3 years. Faruk ne ya fito ransa a ɗan ɓace a ɗan hasale yake faɗin, Asma'u, ban ce kada ki ƙara shigar min ɗaki ba. Me yasa ba kya ji ne? Ɓata fuska dai ta ce, wai ni kam yaya menene a ɗakin naka ne da za ka ce na daina shiga? Ba tare da ya ce komai ba. Ya juya ya koma ɗaki. Tsaki ta ta wuce ɗakin Umma abinta. Da yamma Faruk yana zaune cikin ɗakinsa babu sallama Husna ta faɗo ɗakin tana faɗin, Yaya Umar, wai ka zo in ji Umma. Kallon ta yake yi baki sake yana kallon jikinsa. Daga shi sai boxer, cikin tsawa ya ce, fice min a ɗaki. Ki fice min na ce ko? Ɓata rai ta yi don ita bata ma lura da shigar da take jikinsa ba. Saboda yadda wutar ɗakin take a kashe. Fita ta yi tana faɗin, ai sai ka cinye ɗakin. Ya kai kusan 10 minutes kafin nan ya fito ya shirya cikin wando jeans blue da baƙar t-shirt. Faruk ya zama cikakken saurayi ingarma kyakkyawan gaske. Fari ne tas da shi mai ji da aji da ilimi. Shigowa ɗakin mahaifiyarsa ya yi da sallama. Amsawa ta yi tana daga ciki Husna wacce tun da ta tsinkayi ƙamshin turarensa gabanta yake faɗuwa. Ta yi saurin juyawa tana kallonsa, gabanta ne ya tsananta faɗuwa a rayuwarta. Ba ta taɓa kallon mutumin da yake yi mata kyau irin Yaya Umar ba. Ba ta taɓa kallon wanda yake ɗaukar sa ba irinsa. Shi komai ya yi kyau yake masa. A school ɗinsu kuwa yana da masoya da yawa amma ko ɗaya ba su dame shi ba. Idan Husna ta gaya masa akan wata ta zo ta same ta akan wai tana son sa, sai ya ce mata rabu da su kawai.
Idan ta tambaye shi me yasa za a rabu da su, ba ka son su ne? I, yake faɗa mata. Har yanzu cikin su ban ga wadda ta mun ba. Har aka wayi gari Husna ta samu kanta a cikin wanda Faruk yake burgewa. Duk da daga farko bata fahimci me yake ɗawainiya da ita ba akan Faruk. Sai yanzu. Dan yanzu haka 14 years take da shi, sannan kuma ita dai ta san Faruk yana burge ta. Da ke ba ƙawa take da shi ko ɗaya ba, hakan ya sanya bata fahimci sonsa take yi ba. Amma kuma ta san dai yana burge ta sosai. Wasu lokuta da dama takan ce za ta daina tunaninsa don ta ga 'yan mata waɗanda suka fi ta ma ya ce ba ya yi, balle ita. Balle ita baƙa marar kyau sannan kuma lutiya. Ajiyar zuciya ta sauke a lokacin da jikinta ya yi sanyi da wannan tunanin da ta yi. Tsugunnawa ya yi gaban ummansa yana faɗin, "Umma gani." Kallonsa take yi ta ce, "Abbanka ne ya yi min maganar masters ɗinka, shi ne na ce bari na taɓo ka na ji yaushe za ka siyi fom ɗin, tunda na ga school ɗin ka yi digiri ɗinka, ban san ko a can za ka ci gaba ba." Kallon Husna ya ce, "Umma, ba yanzu ba, sai jarabawar Asma'u ta fito. Sai mu shiga tare da ita, tana SS1 ni kuma ina second degree ɗina. Ko Asma'u na?" Ya faɗa yana kallon ta. Kawar da kanta gefe tai tana kallon gefe, hawaye yana shirin cika mata idanuwa. Bata san me yake damunta ba akan Faruk ba. Dan ta kusa ta kasa controlling ɗin abin da take ji. Miƙewa ya dubi Husna ya ce, "Asma'u, taso ki biyo ni." Yana faɗin haka ya fice. Babu musu ta tashi ta bi shi a baya. A bakin mota ta same shi yana zaune da alamun fita zai yi. Zuwa gabansa ta zauna, kallonta yake yi kawai. Nisawa ya ce, "Asma'u na, lafiya? Me na yi haka da kika yi fushi da ni?" Narai-narai ta da idanuwanta ta ce, "Yaya, ba kai ne ba idan na shiga ɗakinka ka yi ta yi min masifa ba?" Kallonta yake yi ya ce, "Ki yi haƙuri Asma'u na. Ki yi haƙuri Asma'u na, ba zan ƙara ba, amma ki yi haƙuri ki daina shiga ɗakina. Kin ga ke kin girma ko? Kuma kin ga hakan bai dace ba." Jijjiga kai ta yi kawai har ta tashi za ta miƙe, sai kuma ta koma ta ce, "Yaya Umar, don Allah ka faɗa min me isa idan ka ga mutum sai ka ji gabanka yana faɗuwa, me yake jawo hakan?" Gabansa ne ya faɗi ya ce, "Husna, ke ce kike jin hakan?" Saurin girgiza kai tai tana faɗin, "A'a yaya, ba ni ba ce, ko ma dai wane ne Asma'u. Kada ki ƙara, kin ji? Ki cire kanki a wannan lamarin. Idan kuma kika ci gaba babu ruwana da ke, don ba zan bar ki ki yi karatu ba. Don ba zai bar ki ki yi karatu ba." Kanta ta rangaɓar ta ce, "Yaya Umar, ni fa ban ce maka ni ba ce." Ɗaga kafaɗarsa ya yi yana faɗin, ko ma waye Husna, ki faɗa masa haka. Juyawa ta yi ba ta ce komai ba, ta shige ciki ta bar shi cikin tunani. Kar dai fa Husna wani take so. Lallai kam da kuwa ya shiga uku. Dan ba zai iya ɗauka ba, zuciyarsa ba za ta iya jurar ganin Husna da wani ba. Da ƙyar ya iya jan mota ya tafi saboda wani irin azababben kishin da yake ji. Madina. Dawowarsu kenan daga asibiti, Hafiza ta zube kan kujera tana mai da numfashi. Cikin da ke jikinta ba wani tsufa ya yi ba, sai iya rigima kawai da take yi, komai da ƙyar take yi, hatta da tafiya kuwa. Baby Sis ce ta fito daga ɗaki, hankalinta na kan wayarta. Da earpiece saƙale a kunnenta tana pressing wayar da ke hannunta. Hankalinta bai ga cikin falo ɗin ba. Damuwarta ɗaya ta isa zuwa kicin ta ɗauko abin da za ta ɗauko ta juyo. Abin da ta jiyo ne ya sanya ta juyowa tana kallon ta. Hafiza ce a falon. Hafiza ce a falon take faɗin, ko dai an ƙi ko an so ni ma sai na haife ɗa a gidan nan, shi ma ya ci gado. Juyawa Baby Sis ta yi baki ɗaya tana kallon Hafiza wacce ke ta maida numfashi bayan ta gama maganar, kamar mai shirin haihuwa. Baby Sis kuwa bata tanka ba, tsaki ta ɗan ja ta kawar da kanta gefe. Miƙewa Hafiza ta yi zumbur tana kallon Baby Sis ta ce, "Ke, don uwarki da wa kike yin tsakin?" Yatsuna fuska Baby Sis ta yi, hankalinta yana kan Hafiza kawai tana kallon ta ba tare da ta tanka ta ba. Ita ma Hafizan kallonta take yi sosai, take jin haushin yarinyar don Baby Sis ta yi tsayi sosai. Siririya ce ba ta da ƙiba.
Ta yi wani irin mugun kyau, alamun girma ya bayyana a tare da ita. Kallon Hafiza take yi sosai, bata ce komai ba, ta juya za ta bar wajen. Hafiza ta yi saurin jawo ta, ta yi taga-taga za ta faɗi. Sai kuma ta ja ta tsaya. Earpiece ɗin kunnenta ta cire, sannan ta tattare hankalinta gabaki ɗaya akan Hafiza. Cikin tsiwa ta ce, "Me kuma ya faru da za ki jawo ni? Uwarki ce ta faru. Don me za ki bi ni da cikin da kallon banza, sannan kuma ki ja mana tsaki?" Kallon ta baby sis ta sosai, sannan ta ce, "Ciki? To ai ni ban gan shi ba." Kama baki Hafiza ta ce, "Au, ba ki gan shi ba? To don uwarki, ko kin so ko kin ƙi, sai na haife cikin nan a gidan nan, sai na ga ta yi min gori a cewa gidan ubanku ne." Wata 'yar dariya baby sis ta sannan ta ce, "Allah ko? To muna zuba idanuwa." Tana faɗin haka ta wuce ta bar Hafiza tana ciza leɓe. Kicin baby sis ta shiga ta ɗauki abin da za ta yi amfani da shi, ta dawo ta wuce ɗaki ba tare da ta ƙara kallon inda Hafiza take ba. Hafiza kuwa kwafa ta tana jin wani irin zafi a ranta. Ta so a ce baby sis ta ƙara cewa wani abu ta mare ta, sannan kuma ta yi mata sharri wajen mahaifinta. Don ta san yadda yake son cikin nan, zai iya yin komai. Zama ta yi gefen mahaifiyarta tana shan yogurt, kallonta mahaifiyarta ta cike da ɗan zargi ta ce, "Ni kam baby sis, wai me yasa na ganki kwana biyu cikin farin ciki ne haka? Duk wani abun da mahaifinki yake yi miki, ko da kuwa aiki ne da yake saka ki a kan Hafiza, ba kya damuwa. Sai ma nishaɗi. Sai ma nishaɗi da hakan yake sanya ki, ko da kuwa zagin ki aka yi. Ni ina murna da irin farin cikin da nake kallon ki, amma kuma ina tunanin kamar kina riƙe hakan a cikin zuciyarki ne. Don Allah baby sis, ki daina damuwa da duk wani abun da za su yi. Ki daina riƙewa cikin zuciyarki." Ba tare da damuwa a fuskar baby sis ba ta ce, "Ummi, wa ya faɗa miki ina sanya wa raina? Ai komai ya wuce. Ai komai ya wuce." Shafo kanta Ummi ta sannan ta ce, "To Allah ya yi miki albarka." Lumshe idanuwanta ta yi sannan ta amsa da amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.